Bakar Saƙa, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi Rama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Bakar Saƙa littafi na 12 kuma littafi na ƙarshe, wanda a littafi na 11 muka dakata daidai inda bayan Salma ta watsa wa jikinta ruwa ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallar magariba. Tana zaune tana lazumi har aka yi isha'i ta yi, sannan ta miƙe ta nufi gaban madubi ta zauna. Wani lallausan cream ne ta ɗauko mai daɗin ƙamshi ta soma murzawa jikinta cikin nutsuwa har ta kammala, sannan ta ɗauki honey powder ta shafa wa fuskarta. Aiko a lokaci guda fuskar ta ɗauki wani laushi da kyau tamkar ƙwaiduwar ƙwai. To, ina ga a gurin muka dakata. Tunda a gurin muka dakata, mu wuce kai tsaye. Kamun nan shikenan ma dai, mu je kawai. To, ya kamata mu wuce kawai ba tare da ɓata lokaci ba ko? Duk da dai gaba ɗaya na zama wani kala. Ina nufin ba fa na koma daga fari na koma kore ba. Daga kore na fara zama fari. Ai kun gane. To, wet lips kawai ta shafa wa labbanta mai ƙamshi, mai ƙanshin beta buttermint, sannan ta miƙe ta nufi wurin wardrobe inda aka shirya mata kayan laifinta a ciki. Ta buɗe ta ciro doguwar rigar barci har ƙasa mai kyau mai kauri, siririn hannu gare ta wanda aka yi wa ado da cin bakin farin lace. Sai da ta saka rigar sannan ta ɗauki ƙaramin mayafi ta ɗora a kanta, ta saka takalman baccinta sannan ta fito falonta. Firij ta buɗe ta ciro fresh milk ta dawo kan kujera ta zauna ta fara sha, inda ƙasan zuciyarta cike da tunanin wai yau ita ce a gidan Hamid a matsayin matarsa wacce yake da iko da ita. Shin ko ina ma Sahima? Shin ya zaman su matsayin kishiyoyin juna zai kasance? Ita dai ta sani a yanzu ba za ta taɓa yarda ta ɗauki ƙasƙanci da ta ɗauka ba a baya lokacin da tana tsintacciyar mage a gidansu. Wancan lokacin ya riga da ya wuce, zaman aure take a idan ita ma shi ta zo yi. Ta wani fannin ma ta fi tafawa a wurin mai gidan tunda ita dan ana son ta aka auro ta, don haka haƙurinta da mominta da ta yi a lokacin da aka auro mata Hajiya Firdausi ita ta san ba za ta iya yin shi ba, balle tana ji tana gani ta zama banza a wurin miji. In ko har haka ne mafita ɗaya gare ta shine ta dage da addu'o'in zikirin safiya da maraice, lallai su ne makarin da za ta riƙe don kare kanta daga dukkanin sharrin masu sharri, ta kuma sanya wa ranta in har tattali da kisishina ke sawa miji ya so mace, ita ma za ta yi amfani da wanda Anti Safina ta koya mata ta ga ko za ta iya cin nasara. To bari dai mu bi ta mu gani don yadda abin za ta kaya. To ba fa ita kaɗai ba, har ke karan kanki, ina kike amarya wacce za ki shiga gidan wasu? Ina kike uwar gida wacce za a kawo miki wata baki san wace ce ita ba? To ina kike, ina kuke? Duk ku tattaro ku zo ku yi amfani da wannan dama da ta zo muku. Kada ku bari a baku labari. Ina nufin kada ku bari ki kwanta ki ce na shiga uku, ni na lalace, an ƙwace min miji, ko kuma in na zo gidan da duk sun tsane ni, mijin da kishiyan sun haɗa min baki, me yasa ma na yadda na aure shi? Wa ya gaya miki? Ba haka ba ne. Idan dai kuka yi addu'a sai ku kalli Allah ya saita zaman ku tsakanin ku, sannan kuma a saita tsakani da iyaye, shi ma fa wani babban jigo ne wanda idan aka kuskure aka kuskure gurin fa, to fa za a ga ba daidai ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya shige mana gaba, nasiha ce. Bayan Hamid ya dawo daga masallaci kai tsaye ɓangaren Adda ya nufa, ya iske ta a kwance zulai mai aikin gidan tana matsa mata kafafuwa. Hamid ya zauna ya gaishe ta, suna suka ɗan taɓa hira kaɗan, yana shirin tashi ne ta zaunar da shi. Koma ka zauna Hamid, ina son mu yi wata magana da kai. Komawa yayi ya zauna. Adda ta lallaɓa ta tashi zaune tana fuskantar shi ta soma faɗar, so nake in maka nasiha Hamid, duk da na san kai ɗin mai ilimi ne, to amma ina son tunatar da kai abubuwa guda biyu. Na farko shine ka tsaye da adalci a tsakanin matanka. Kada ganin dan Sahaima ba zaɓin ka bace ka nemi danne mata haƙi. Ka san duk abin da za ka yi Ubangiji yana kallon ka, kuma wallahi tallahi idan ka cutar da matarka ɗaya akan ɗaya sai Allah ya kama ka da wannan laifin. Dan shi ba ruwan shi da rashin soyayyar da kake tsakaninku, kuma lallai azabar Ubangiji ta tabbata akan namijin da ya kasa daidaita adalci a al'amarin iyalansa.
Irinsu ne kuma suke tashi ranar alkiyama ɓarin jikinsu na ɓari ɗaya na wari. Bayan nan kuma ɓari ɗaya zai dinka jan ɓari ɗaya, wato da shanyayyen ɓarin jiki. Sai kuma na biyu, ka zama tsayayye jajirtaccen namiji a cikin gidanka. Kada ka kuskura ko da wasa ka ba wa mace fuskar da za ta kawo maka raini a cikin gidanka. Rashin samun jarumin namiji shi ma yana taimakawa wurin rugujewar adalcin maza a gidajensu. Wannan shine kawai abin da zan gaya maka. Hamid ya yi mata godiya sannan ya miƙe ya tafi. Shi dama ya san wa zuciyarsa, ya riga da ya sanya wa zuciyarsa, duk da ya san wa zuciyarsa ke so, ya riga da ya sanya wa zuciyarsa zai zamto adalin namiji. Ko da bai son Suhaima, ya ɗauri aniyar ba zai taɓa bari Salma ta gane hakan ba. Zai yi tsayuwar daka ganin ya tabbatar da adalci a tsakanin matansa. Insha Allahu ba zai bari mata su ja shi zuwa wutar jahannama ba. Sai da ya fita ya yo take away ɗin da zai yi sannan ya dawo gida. Kai tsaye sashen Suhaima ya nufa, tana kwance saman gadonta bacci take. A ba bacci take ba shi, dan daga ganin ta nan naga alama. Tunanin ne kawai ya aure ta. Tun ɗazun take zariya zuwa sashen Salma tana iske shi a rufe. Buƙatar ta kawai ta ganta ga ta ga Salma. Ita kanta bata san ya gamon nasa zai kasance ba har sai in sun haɗu. Amma gashi har yanzu hakan bai cimma faruwa ba, domin ta yi ta yi haƙanta ya cimma ruwa amma bai ci ba. Hamid ya yi sallama ya shiga ɓangaren nata a karo na biyu tun da ta tare a gidan nasa. Ta amsa mishi sallamar, amma bata ɗago kai ta dube shi ba. Hakan bai hana bashi cikin ƙarasawa cikin falon nata, inda ya yi wa kanshi mazauni a saman stool ɗin da ke gefen miro. Bata tanka mishi ba kuma bata ɗago kai ta dube shi ba. Gara ma shi ɗin daga ɓangaren shi ita yake kallo fiye da tsawon wasu mintuna kafin ya sauke duk wani jin kanshi ya furta, "In babu damuwa, ina so za mu yi wata magana yanzu." Suhaima ta taɓe baki, "Faɗi, ina jinka." Zuciyarta ta fara sosuwa. Ya girgiza kai, "Ban zo da niyyar mu zuba wa juna idanu mu ɓata ma juna rai ba. Ko ba komai ni mijinki ne kuma ƙasa da ni kike. Don haka abin da nake so da ke guda ɗaya ne, shine tsarin gidan nan zan canza. Duk abin da ya faru baya ina so ya wuce a wurinki, ni ma a wurina ya riga ya wuce. Zama ne nake so mu yi irin na adalci. Don haka abin da nake so da ke a yanzu, ki zo sashi na, ina so zan zaunar da ku don mu tsara yadda tsarin gidan zai kasance." Tamkar ba da ita yake magana ba, ta yi banza da shi. Zuciyarta ta fara kawo mishi iya wuya. Lallai idan ya ce zai ci gaba da zama a falon, zuciyarsa za ta iya kwasar shi ya aikata abin da za a zo ana ganin laifinsa. Don haka ya miƙe ya ajiye mata biyu daga cikin manyan ledojin da ke hannunsa, ya juya da niyyar barin falon. Ya ji muryar tana faɗa, "Ka dawo ka ɗauke tsiyayyukanka, banda tsiyar da zan yi da su." Hamid ya juya ya dube ta kafin ya furta, "Za ki iya zubarwa idan ba kya da buƙata." Bai tsaya sauraron abin da za ta ce ba, ya sa kai ya bar mata ɓangaren nata, inda zuciyarta cike da takaicin kalamanta, shi ma zuciyarsa cike da takaicin kalamansa. Ita kai bai nufi ɓangarensa ba, kai tsaye ɓangaren Salma ya nufa. Duk da zuciyarsa babu daɗi, hakan bai hana ganin kyan Salma ba. Ya nemi wuri kusa da ita ya zauna tare da sauke wata ajiyar zuciya mai nauyi. Salma ta dube shi, ya da yallaɓai, kamar ka gaji. Ya lumshe ido ya buɗe a raunane ya soma faɗar, "Je ki ɗauro alwala ki zo mu yi gabatar da sallah." Salma ta narke, "Aini na yi sallah tun ɗazu." Duban ta yi a kai sa'a ita ma shi take kallo. Ya miƙa hannun shi ya janyo ta zuwa jikin shi ya rungume ta tsam, inda bakin shi ke faɗar, "A gaje nake Salma, ki yadda na ce, in ba haka ba komai zai iya faruwa. Kuma ki daina mantawa ke ta daban ce a cikin duniya ta. Ki yadda ki ɗora fuskar ki akan kirjina, ni kuma zan ci gaba da kalelaye ki da hannayena ina abin nan naki. Wallahi ba zan taɓa sanya ki hawayen bakin ciki ba in dai ina raye, ni miki alƙawari." Salma ta janye jikinta tamkar za ta yi magana, sai kuma ta miƙe da sauri ta nufi hanyar bedroom ɗin nata. Hamid ya raka ta da kallo har ta ɓace wa ganinsa, sannan shi ma ya yunƙura ya miƙe ya shiga ɗayan bedroom ɗin nata ya tashi ya fara alwala. Sannan ya nufo bedroom ɗin da ta shiga, har a lokacin bata gama tata alwalar ba. Don haka da kanshi ya ciro mata hijabin sallah, tana fitowa ya miƙa mata hijabin, ta saka shi kuma ya ja su jam'i. Sallah suka yi raka'a biyu. Bayan sun idar ne Hamid ya dafa Ya dafa goshinta ya ringa karanto addu'o'i iri-iri har sai da Salma ta fara mamakin irin ilimin da Hamid ke da shi a duniya. Bayan ya idar suka miƙe, Hamid ya mata umarni ta ɗauko plate da knife da spoon. Bayan ta ɗauko ta dawo da kanshi ya zauna ya zuba musu gasassun naman kajin da ya shigo da shi a plate. Ya sa wuƙa ya rarrabe ya cire fresh milk tare da kwalayen mix fruits da su snacks kala-kala. Salma ta yunkura ta miƙe, "Bari in je in kwanta, ni dai gaskiya bacci nake ji." Haminu ya saurin sa hannu ya janyo ta ta faɗo jikin shi ya girgiza mata kai, "A'a, kada ki sake, kada ki sake ki zauna ki ci wani abu ko ya yake." Salma ta shagobe, "Ni wallahi na ƙoshi, yanzu na gama shan nono." "Shikenan, ni ma na ƙoshi." Tashi Hamidu ya kamo hannunta tare da faɗa, "Anya Salma, kina sauna har yanzu?" Irin yadda ya magana sai da Salma ta ji tausayinsa ya kama ta. Ta mayar da kanta ƙirjinsa ta kwantar a hankali, muryar ta ke faɗar, "Hamid, har gobe Salma na son ka. Ba zan ɓoye maka ba, tun lokacin da aka kawo ni cikin gidanka zuciyata ke bugawa cikin farin ciki da annashuwa. Idan ma ina da wata fargaba to bata wuce ta tsoron ka nisance ni ba, domin kai ne iskan da nake shaƙa. Ka yarda da ni, kai ne namiji na farko da zuciyata ta so shi jiya kuma take cikin ƙaunar shi a yau. Kai ne namiji da farko da zuciyata ta so shi tun jiya kuma take cikin ƙaunar shi har yau." Kai, wannan kalmar. Amma fa ni ma zan tattara in ajiye in ɓoye a kunyana sai in dinga gaya ma matata lokacin ko ba haka ba ne? To, maganganun nata sun haifar mishi da wani irin farin cikin mara misaltuwa. Ya ɗora fuskar shi akan tata a hankali ya sa hannu ya zare gyalen da ta naɗa wa kanta, sai da numfashinsa ya kusa ɗaukewa lokacin da idon shi ya sauka akan kafaɗunta. Cak ya miƙe da ita a jikin shi ya nufi kan gadonta ya kwantar da ita, sannan ya kashe gaba ɗaya wutan bedroom ɗin. Na yi na yi na kunna amma abu ya gagara, ya ja masa bargo. Na yi na yi na kunna amma abun ya fassa karafa. Na so na kunna an gaya muku abin da yake faruwa, inda hakan ya yi daidai da banko ƙofar da Sahima ta yi da ƙarfin gaske kamun na ankara, ni ma ta tura ni ta ɗayan gefen. Ba Salma ba, hatta Hamis sai da gaban shi ya faɗi, domin yadda na ga sun tsorata ni ma da ta gani ina ga ta kaina za ta bi. Ya miƙa hannu daga inda take kwance latsa makwalli sai ga ɗakin ya gaure da haske. Ganin sa ya matse tana faman cika tana batsewa ba ƙaramin takaici ba ne ya haifar wa Hamid ba. Ya yunkure sauko daga kan gadon yana kallon taron saɓace. "Me ya kawo ki nan a irin wannan lokacin?" Wani murmushin takaici ne ta sakar masa tana kallon tsabar idanuwansa kafin ta furta, "Lallai dan akuya ma ba sha da kunya. Allah ba sha da kunya. Allah ba sha da kunya. Allah ba sa da kunya." Ke dan kani yanke mijin naki ne dan akuya? Kai nan har aka yi matar da kai nan har ka yi matar da zaka hura mini hanci a kanta, tsintacciya wadda ta gama rarraba kanta a wurin mazan waje. Me abun zuƙewa ga yarinyar da ta gama watsewarta? Gigitaccen marin da Hamid ya ɗauke ta da shi ne ya hana ta ƙara saporta abin da ta yi niyya. Ta dafe kunci. "Ni kamara saboda na zagi wannan ballagazar?" Hamid ya girgiza kai. "Ba ita bace ballagaza ba Suhaima. Don kuwa ke kin fita kama wannan sunan. Ina nufin kin fita kama da wannan sunan. Ki gane ban san abin magana, ki fita daga nan, in ba haka ba wallahi za ki raina kanki a wurin nan." Bai gama magana ba ya ga ta yi kan gadon da Salmar ke kwance. Kafin ta kai kan Salma ya kai kukan kura ya damƙo ta tana faman fisge-fisge, ya yi ƙoƙarin fitar da ita daga ɗakin, amma ta samu ta zulle ta yi wurin show glass tamkar wata mahaukaciya, ta fisgo ta barbaje ta a gurin. Ka jera kwas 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 sun faffashe a gurin. Ta kama abu kamar hauka hauka ta faffasa duk wani abu na wurin. Turaruka suka watse a kan tayis. Cikin tashin hankali Hamid ya yi kanta, amma kafin ya ƙaraso ta ɗauki fasasshen kwalba ta riƙe. Kafin ma ya isa inda take bai sani ba ya taka kwalba yi wata irin ƙara ya durƙushe a ƙasa. Kafin ka ce me jini ya soma taratsuwa a tafin ƙafar shi ko a jikin Sahima. Sai ma ta ci gaba da magana, idanuwanta a birkice ta soma faɗar, "Wallahi idan ka ga yau ka kwana da mace a ɗakin nan to sai dai idan ba numfashi na yi ba, ko ni ko ku, sai na ga wanda zai rusuna wa wani a cikin gidan nan." Tana gama magana ta yi kan Salma Da kwalban hannunta. Salma da ke tsaye jikin gadon, zuciyarta sai faman kaiwa da kowa kamowa take saboda ɓacin rai. Ganin Sama ta biyo ta yasa da ta yi saurin ɗauko wuƙar da Hamid ya gama yanka nama da ita. Cak Sama ta ja ta tsaya inda Salma ta nufe ta tana faɗar, "Ya kika tsaya, ƙaramar mahaukaciya? Ki zo mana in gwada miki nawa haukan yafi naki." Ganin da gaskiya Salma kanta ta yo da sabuwar wuƙa ya tsoratar da Salma. Ta soma ja da baya. Salma na shirin cin mata ta juya a guje ta fice daga ɗakin. Salma ta mai da ƙyauren ta kulle, ta sa ki ta yarda wukar hannunta, ta juya a ruɗe ta nufi wurin Hamid. Ta durƙusa a gabansa ta soma duba ƙafarsa. Tuni har ƙafar ta sundume, irin jinin da ya zubar ba ƙaramin tarwa da Salma hankali yayi ba. Ta rasa abun yi, kawai sai ta sanya mishi kuka. Hamid ya yi ta maza ya sa hannu ya zare kwalbar da ta nutsu cikin tafin kafar tasa. Aiko jini ya yi ta samun hanyar fita ɗir tsit tsur tsit. Gaba da ya ci gaba da zuba ba magana. Hankalin Salma a tashi, ta miƙe cikin rawar jiki ta nufi kicin, ta ɗauko gishiri, ta dawo ta cire hular kanta, ta goge mishi jinin kafar, sannan ta barbaɗa mishi gishirin. Runtsa idonsa kawai yayi, ya cije leɓensa saboda tsananin azaba. Sai da ta gama goge wurin sannan ta durƙushe a gaban shi tana mishi sannu. Har a lokacin hawaye ne ke fita daga idanuwansa. Hamid ya mika hannu ya janyo ta zuwa jikin shi, ya rungume ta yana share mata hawaye. Ganin ta ƙi ta daina kukan ne ya sa shi ɗora fuskarta akan tata, ya sa harshensa yana lashe hawayen nata. A hankali yake furta mata kalaman da ya sanya za su sanyaya zuciyarta har ma su tsayar da ruwan hawayen nata. A hankali al'amarin ya soma canzawa. Da farko kam ta so ta hana ruwa gudu, amma cikin lallashi da tausasan kalamai irin na wayayyun maza, Hamid ya mallake zuciyar har ya cimma nasara akan mallakar gangan jikin ma a lokacin cikin ruwan sanyi da ƙwarewa. Don haka ha bata sha wuya sosai ba, duk da ta ji ciwo, amma fa don ban ga ta yi wurin irin kuka kukan nan ba, sai dai irin abin nan ɗin nan dai ta ci gaba da yi. To ni dai da na kalli abun ba zai wuce yadda ake tunani fa, kawai sai na abun nan. To ɓangaren Hamid kuwa, daren yau fa ya zame mishi na musamman a rayuwarsa. Farin ciki da ya samu kansa a ciki bai taɓa zatonsa ba a rayuwarsa. Lallai babu abun da ya kai samun mace cikakkiyar budurwa farin ciki a rayuwa. Tsabar murna shi kam har kuka yayi, ya kuma gode wa Allah babu iyaka. Musamman ma yadda Suhaima ta so ta ɓata daren nasu, amma Allah bai yarda ya bata nasara ba. Da asuba Salma ta lallaba ta yi wanka, ta gasa jikinta, sannan ta fito ta yi sallah, ta samu ta koma ta kwanta. Hamid kam kasa komawa bacci ya kallon ta kawai yake cike da soyayya da sha'awa. Daga ƙarshe ya kasa daurewa, ya miƙa hannu ya jawo ta zuwa jikinsa, ya rungume ta sosai tamkar wani zai ƙwace masa ita. Ya fara abin nan nata gaba ɗaya, ya rinka kisin ɗinta ta ko ina tamkar za a maimaita. Salma ta farka a ruɗe ganin irin riƙon da ya mata. Ya matuƙar tsoratar da ita domin kisin ɗin da yake mata ya ɗaga mata abin nan gaba ɗaya. Ta sanya kuka tana roƙon shi, don ita duk a zatenta zai ƙara yi mata ne, domin duk yadda ta ga yana yin nan ta san to fa za a iya maimaitawa. Tausayi ta bashi dan ya ga matuƙar dauriyar yarinyar, don haka ya so mu jijjiga ta a jikin nashi inda bakin shi ke furta, "Sorry baby, babu abin da zan ƙara yi miki, kin ji ko? Ki yi baccin ki, na kasa haƙuri ne kawai, na ga ba zan iya daure ba in ban ganki kusa da ni ba, domin kin yi nesa da ni zan iya shiga wani yanayi, shi yasa kawai na janyo ki kusa da ni dan na ji daɗi." An ta to Sanya kunnen ki ji Salma, wallahi zuciya ta bugawa take. Ya kamo ta ya kwantar da kanta daidai saitin kirjinsa. Na rantse miki da Allah ba zan yi haƙuri ba, ina son ki Salma, wallahi bana buƙatar abinci in dai ina jin muryanki, bana buƙatar ruwan dai in dai akwai miyau a bakinki, bana buƙatar iska in dai akwai numfashi a cikin kirjinki, bana buƙatar kowa tunda an halicce ki Salma, wallahi bana neman komai tunda na same ki. Da mamaki Salma ke kallon shi, hawaye ne sosai ke bin kuncinta. Jikinta ya yi matuƙar yin sanyi, ta kasa koda numfashi mai ƙarfi. Hamid ya girgiza mata kai, ki daina damuwa da hawaye da ke zuba akan fuskoki ta, domin hawayen farin ciki ne. Don Allah ki kasance da ni, kada ki guje mini duk rintsi Salma, wallahi burina shine in ga ina rayuwa da ke har ƙarshen rayuwata. Tabbas maganganunsa sun ratsa zuciyar Salma, ta sa hannu ta kankame shi cikin matuƙar soyayya da ƙauna, ta soma magana cikin muryar raɗa-raɗa.
Na yarda da kai Hamid, na kuma sani soyayya wata irin cuta ce wadda take kama dukkan rai, kuma ba ta da wani magani ko wata hanya da ɗan adam zai iya guje mata. Wallahi ina son ka Hamid, ina fatan kuma kai ma ka riƙe ni a matsayin hukuncin Allah wanda ya hukunta maka, kai nake so. Murmushi yayi ya sumbaci kumatunta, labbanta da goshinta da abun nan nata da wancan ɗin da breast gaba ɗaya dai ya ce, "I love you, my dear." Salma ta rinka jin kalamomin nasa cikin kwakwalwarta tare da ayyukansa har bacci mai nauyi ya lallaɓo ya sore ta ba tare da ya gama ba. Ba ita ta farka ba sai misalin ƙarfe 10 na safe, ba ta ga Hamid a kusa da ita ba, sai dai plate da ya ɗora mata akan ƙirji. Ai, pillow, kai, pillow ne, pillow, pillow ba plate ba, pillow. Ha, murmushi kawai ta yi, ta yunkura a hankali ta miƙe ta sauko daga kan gado, kai tsaye ta nufa ta tarar ruwan zafi ta fara gasa jikinsa. Ina nufin nata fa. Sannan ta watsa ruwa ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallan walha. Sannan ta miƙe ta nufi wurin wardrobe ta ciro kayan da za ta saka. Shaddalis ce pink color wadda aka yi wa ɗinkin riga da zani. Tab! Anya Bintu, ba irin nata kika gani kika yi ba? Dan na ga kamar irin shi muka zo ɗaukar labarin nan da shi. Ta kawo gilan shaddar ta saka, ta yi kyau kan ba ƙarami ba. Turare sosai ta fesa wa jikinta, ta zura takalman ta flashu kalar kayan jikinta, sannan ta fice. Kai tsaye sashin Adda ta nufa. Da sallama ta shiga, muryar Hamid ta ji yana amsa mata sallama, sai da ta ji tamkar ta koma da baya, amma babu yadda ta iya, haka ta karasa cikin falon. Hamid da ke harɗe saman da doman kafe yana karyawa tare da Adda ya dube ta, Ke da baki da lafiya, ya aka kika iya tasowa?" Sai da Salma ta ji tamkar ta nutse a ƙasa don kunya. Ta kasa tamka mishi, sai ma ta nemi wuri kusa da Adda ta zauna cikin girmamawa, ta gaishe da Adda cike da alkunya. Adda ta zuba mata ido, fuskar ta cike da fara'a, ta soma faɗar, "Sannan Salma, Allah ya miki albarka, kin ji? Ubangiji ya bada zuriya ta gari." Sai da Salma ta ji tamkar ƙasa ta tsage ta shiga ciki, wato Hamid zuwa yayi yana yayanta ta kenan ko? Ta so mu karya baby, na san babu abin da kika ci. Salma ta ɗaga ido ta hara da shi ba tare da ta tanka ba. Murmushi yayi dan ya san laifin shi. A'a, je ka ciki, akwai kalar girkin da na sanya yarinyar nan ta yi maka. Ta yi mata saboda lafiyar jikinta. Hamid ya murmushi ya ci gaba da cin abinci ba tare da ya tanka ba. Farfesun budurwar kaza ce ta Hausa Adda ta sa aka yi mata, haɗe da wasu itatuwan kazar ta yi tsullum tsullum cikin ruwan romo, sai kuma haɗaɗɗen ruwan zafi wanda aka dafa da kayan yaji da kayan abin nan na haɗa abincin ɗin. Adda ta tisa Salma gaba wai sai ta cinye naman ta shanye romon, kuma ta sha ruwan zafin da ko madara babu a ciki. Hamid ya ɓata fuska, dan Allah Adda ki batta ta ci lafiyayyen abinci mana, wannan kuma wani irin abinci ne? Duk wannan kayan naku na gargajiya ni ba son su nake yi ba. Adda ta watsa mishi wata harara, ta shi ka bar falon nan tun kafin fatattake ka. Tsam Hamid ya miƙe ya fice, dan in dai yana nan ba zai iya bari ta ci wannan abincin ba. Addakan sai da ta tabbatar Salma ta cinye komai sannan ta sa aka kwashe kayan. Ta dubi Salma cike da ƙaunar yarinya ta ce, "Wannan shine gatan ki Salma, duk yadda mijinki ke son ki, idan har zai kasa samun yadda yake so a wurinki, to ne zai fice masa, za ki fice masa daga rai. Don haka ki kula da kanki sosai. Akwai abubuwan gyaran jikin da za a iya haɗawa da kanki kuma za su yi miki magani da ba kya yin zato. Saboda haka ni ma haka na ce muku mata ku kula da kanku, kuma kullum akan magana ta kenan, ku kula da kanku, saboda ku ne ummul aba'isin ma dawo da ni cikin wannan harka. Na yadda komai, na yadda na bar komai, na yadda na ajiye komai, na yadda na jingina komai, na dawo domin ci gaban al'umman mu gaba ɗaya. Saboda mata ku tashi ku tsaya. Haka nake nufi. Allah ya tallafa mana, Allah kuma ya tallafa ma masu tallafa mana, domin in ya ba su suna ba mu. Allah mun gode ma. Salma kasa tankawa ta yi illa ta sadda kanta ƙasa tana murmushin yinin ranar yau ɗin a ɓangaren Adda ta yi shi. Tunta tana jin kunyar 'yar tsohuwa tana tsinnewa har ta kai ga sakin jikinta da tsohuwa. Labari fa to sosai ne. Tamkar dama can sun yi shekara da shekaru da haɗuwa, domin ta sake jikinta da tsohuwa ba a magana. Hamid kam ya rasa yadda zai yi, sai faman zariya yake, burin shi Adda ta fahimci abin da yake nufi ta kore su Su tafi ɓangaren su, amma ta yi kamar ma bata san tsiyar da yake ba. Salma kam ta lura da shi, ta kanne ya ba ta haushi. A ce kawai don sun yi abu ya zo ya kwashe ya gaya wa Adda, don dai shi bai jin kunya. Ana sallar magariba Adda ta sa ta koma sashinta, ba don taso ba ta tafi, don so ta yi sai 10 ta yi sannan za ta fita. Tabbatar lokacin ya yi bacci. Wanka ta yi, ta yi sallolinta, sannan ta canza kayan jikinta zuwa wasu riga da skirt English sun mata matuƙar kyau tamkar ɗiyan Turawa. Gyaran gashin da ta yi wa kanta ya ƙara fitowa da matsanancin kyanta. Wayarta da ke ringing ta ɗauka ta fice tana amsa kiran abbanta. Saman kujera ta yi wa kanta masauki ta ci gaba da wayarta. Ta fi awa guda tana waya da abban nata, ta yi da ya fawar, sannan daga ƙarshe suka yi sallama ta kashe wayar. Ƙarfe 9 daidai Hamid ya shigo ɓangaren nata, daga sama har ƙasa yake ƙare mata kallo. Lallai ta yi kyau, irin dirin jikinta kaɗai abun kallo ne. Ya nemi wuri kusa da ita ya zauna. Kin gaji, kin dawo inda ba kya son kenan ko? Banza ta yi da shi, ta juyar da idanuwanta gefe. Ya murmushi, komai nata yana da kyau. Ya matsa dab da ita. Laifin mene kuma? Ban sani ba baby. Ji ta yi zuciyarta ta karye, ta kasa magana, sai ma ta sa hannu tana matsar kwalla. Ya salam, Hamid ya furta a ruɗe, ya janyo ta jikinsa. Me aka yi ne na ga kuka na kuka Salma? Me ya faru kuma? Ta harare shi cikin kuka. Ba kai ba ne? Ni kuma? Ya nuna hannunsa da ɗan yatsa. Hamid ya tambaya a ruɗe. Mene kuma ban sani ba? Ta share hawaye. Ba kai ne ka je ka dinga tallata ni ba? Wallahi ba zan ƙara yadda ba. Babban magana, ba za ta yadda ba. Lallai labari zai zo ba daɗi kenan, yadda ku dama na za wanda muke son ji kenan, wallahi tallahi. To tana ƙoƙarin miƙewa ya sauri riko ta, ta dawo jikinsa, ya tallafo kanta yana kallon kyakkyawar fuskarta. Kada ki sa zuciyata ta buga, wallahi zan iya jure komi a duniyan nan, amma ba ban da fushinki. Ki yarda da ni, wallahi ban gaya wa Adda komi ba, na dai ce mata ba kya da lafiya ne, shine ta canko a daidai. Salma ta turo baki. To me yasa ka gaya mata ban da lafiya? To ki haƙuri, ba zan ƙara ba. Salma ta ja sumar kansa. Yi saurin sakinta ta kwasa da gudu ta yi cikin bedroom ɗin tana mishi dariya. Girgiza kai yayi. Kai Salma rigima, yarinya bashi kika ci, zan rama in dai har na kama ki. Kasan zuciyarsa kuwa cike yake da farin ciki, shi ya sani Salma wani ɓangare ce na rayuwarsa. Ganin haƙoranta kawai yakan haifar masa da matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Lalle ya yarda Salma ita ce cikamakon farin cikin rayuwarsa. A hankali ya yunƙura ya miƙe ya rufa mata baya. Bangaren Suhaima kuwa, tun gudun da ta yi jiya lokacin da Salma ta biyo ta da wuƙa tana kaiwa ɓangaren ta, ta ci karo da ƙofa. Sulɓi ya kwashe ta, ta tafi ta kife ƙasa. Sai da ta yi suman wucin gadi kafin ta yi dawo hayyacinta, tana ihu ta ja jikinta zuwa cikin falonta. A nan ta baje saman kafet, wani irin matsanancin ciwon ciki ya riƙe ta har ƙasan maranta, tana jin wani kala. Tun tana iya ihun har ya kai ga ko kanta ba ta iya ɗagawa, tana nan tana muƙuƙusuwa har garin Allah ya waye. Allah ya taimaka ta ɗan samu sauƙi. Hamid bai san abin da ke faruwa ba har sai lokacin da ya gama shirin baccinsa tare da Salma, sai ga wayar mahaifiyar Suhaima. Cikin mamakin kiran nata irin wannan lokacin, Hamid ya ɗauki wayar. Hello mommy. Kar ka sake ka fara. Mu za ka ɗauka ƙananan mutane Hamid? Yarinya tana cikin gidanka tun jiya bata da lafiya, amma kai ka baka ma sani ba. To wallahi tallahi idan wani abu ya samu yata sai na yi shari'a da kai. Ji ka ji na gaya maka. Tana gama magana ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Jikin Hamid ya yi sanyi. Ba wai ita ba ma, ba wai kuma don maganganunta ba, shi dama shi can mutum ne wanda baya son faɗa, kuma mai gudunta a ce yayi ba daidai ba. Shi yana gudun laifi ko ya yake, komai kankantansa. Allah ya sani ita ta ja watsar da ita, amma ba kowa zai yarda da shi ba. Shin me yasa shi ma bai je ya kai ƙararta ba akan tashi da ta kawo? Salma da ke kwance saman gado ta rarrafa zuwa inda yake zaune, ta ɗora kanta a saman kafaɗarsa, muryarta a sanye ta soma tambayar, me ya faru ne honi? Na ga kayi jugum. Hamid ya juyo jikinsa ya kalle ta, ta kalle shi, sai ya rungume ta. Babu komai Salma, Suhaima ce babu lafiya. Ki kwanta ki jira ni, yanzu nan zan je in dubo ta in dawo. Ki kwanta in je in dawo, kin ji?
Kai kawai Salma ta iya ɗaga mishi, ya sumbaci goshinta sannan ya wankar da ita saman gado, ya sa bargo ya lulluɓe ta, sannan ya sauko daga saman gadon ya zira jallabiyar sai fice. Tana kwance rub da ciki, a hankali Hamid ke jiyo sautin kukanta, zuciyar shi ta ƙara karyewa. Ya ƙara so wurin gadon ya zauna, muryarsa a sanye ya kira sunanta, "Suhaima, Suhaima, me yasa baki gaya mini ba kya da lafiya ba?" Bata tanka mishi ba, ta ci gaba da kukanta. Hamid ya girgiza kai. "Kina da abun mamaki Suhaima, ke kike janyo matsala da kanki kuma daga baya ta zo ta dame ki. In baccin kina rufe idonki akan gaskiya, ta yaya za a yi ki ce za ki kishi da Salma? Ban san me yasa ba, ke kika kasa yi mana adalci. Shin Suhaima, ko kin san tun tsawon lokacin da nake son Salma? Ki haƙuri, na rantse miki da Allah, tun da nake a duniya ban taɓa jin soyayyar wata mace ba sai akan Salma. Shin a tunaninki wannan so na wasa ne? No, no Suhaima, wallahi ina son Salma irin son da baki ba zai iya misalta miki shi ba. Suhaima ban." Cikin gunjin kuka Suhaima ta dakatar da shi. "Ya ishe ni, ya ishe ni haka Hamid, ka ƙyale ni haka. In ba so kake ka tarwatsa mini zuciya ba, na ji na yadda kana son Salma, amma ka sani ni ma ba ni na ɗora wa kaina son ka ba. Allah ne ya kama ni ya jarabce ni. Wallahi Hamid, ban san ina son ka tsakani da Allah ba sai yanzu. Don kuwa da farko na yi tunanin kuɗin ka ne ke ruɗata. To ga kuɗin ka sakar mini har na rasa yadda zan yi da su ba tare da na samu kwanciyar hankali ba. Hamid, kamar yadda kake son Salma, ni ma haka nake son ta. Ka gaya mini wani hali za ka iya samun kanka idan ta juya maka baya. Ni ma haka nake son ka. Ka gaya mini wani hali za ka iya samun kanka idan ta juya maka baya. Hamid, dan girman Allah ka bani kulawa ko da na ƙwayan zarra ce. Mai na maka, na yi maka alƙawarin kasancewa irin duk yadda kake so." Kuka ya ci ƙarfinta, ta dakata da magana, ta ci gaba da rera kukan, tausayinta ya ƙara karyar da lagon Hamid. Sam ya miƙe daga inda yake, ya hayo gadon, ya janyo ta jikinsa, ya soma jijjiga ta da alamar lallashi, inda bakinsa ke faɗar, "I'm sorry. Na yadda da ke Suhaima. Kuma ni ma ina roƙonki da ki taya ni son abin da nake so. Tabbas hakan shi zai sanya mini soyayyar ki mara misaltuwa. Kuma ki yi min alƙawarin zama da Salma da zuciya ɗaya kuma tsakaninki da Allah." Cikin kuka Suhaima ta furta, "Na yi maka, wallahi na yi maka." Cikin farin ciki ya ƙara mantawa da duk abin da ya faru, ya rungume ta a jikinsa yana tumbatar kumatunta. Abin nema kuwa ya samu, don ku duk yadda ya so ya zare jikinsa hakan ya faskara. Don sai faman ninnikarsa take yi ta ko'ina tana ta lashe abin. Dan bai mata shi ma fa bai batta ba fa, haka yi abin nan nata kawai. Ya ci gaba da sarrafa ta yadda ya dace, amma duk yadda ya so yi ya yi pretending hakan ya faskara. Dole ya haƙura ya biye mata kawai, don dama ya ne daga ya abin nan nata ya samu ya zille sai ya gudu. Sai makan fa idan na tsaya fassara muku abin da ya faru ta ɓangaren ta fa lokaci guda ta dagula lissafin da lamarin yau kam ya fi ma na koyaushe. Shi kanshi ya yarda tana son shi, kuma ta yi kewarsa da ba kaɗan ba, domin ba inda ta bari a jikin shi, komai yi take. Duk yadda ya so bai bar ɓangaren nata ba har sai 2 saura na dare. Shi ma dan yana namijin maza, amma ba kowane namiji ba ne ke iya raba kanshi da kisar Suhaima. Gaba ɗaya zuciyar Hamid tana wurin Salma, baiwar Allah, ko ta gaji ta yi bacci. Oho, Allah sarki, baiwar Allah ba biyo ta kanta ba. To wataƙila dai bata yi bacci ba. To ɓangaren ta dai Salma kan dai tun da ya tafi bata iya runtsawa ba, domin gaba ɗaya yanayinta da na zo na samun nan ban ga alamar ta samu bacci ba. Haka nan wani irin bacin rai ya adaddabe ta. Lalle in har haka kishi yake da zafi, bata ga laifin Suhaima ba, dan ita kanta za ta iya yin abun da ya fi haka ma a irin wannan yanayin, don yadda take jin zuciyarta fa ba a magana. Lokacin da ta ji motsin shigowarsa, sai da ta dubi agogon wayarta, sannan ta yi saurin jan bargo ta lulluɓa kamar mai bacci wayarta, sannan ta yi saurin jan bargo ta lulluɓe, ta yi kamar mai jin bacci, kamar mai bacci. Tana jin sa ya hayo kan gadon ya yahe bargon. Tsawon lokaci yana kallon ta kamar wanda ya shiga cikin kogin tunani, sannan ta ji ya sumbace labbanta. "I love you so much," ta ji ya furta, sannan ya raba jikinta ya kwanta. Ya ja abun rufa ya rurruɓe jikin shi gaba ɗaya, ya rurrufe, ya rurruɓe, ya rurruɓe. Kai ba ruɓa ba fa, rufewa.
Ta. Washe gari ita ce ranar da Adda za ta koma gida. Salma ta rasa me za ta bata, duk abin da ta yi tunani sai ta ga Addar bata da matsalar shi. Daga ƙarshe ta yanke shawarar ɗibar mata turaruka masu kyan gaske na cikin lefenta da manyan turamin atamfofi guda uku, sai yadukan hijabai guda biyu. A cewar ta in ma bata da buƙatar su ai sai ta bayar, amma da mamakinta Adda ta karɓi kayan cikin matuƙar jin daɗi, sai ta yi mata godiya sosai. Hakan ba ƙaramin faranta zuciyar Salma ba, shi kan Hamid ɗin da ta karanci farin cikinsa akan hakan. Suhaima bata san da tafiyar Addar ba sai da suka fito za su kai ta airport. Cikin matuƙar mamaki ta nufi su tana faɗa, "A'a, ba dai fita za ku yi ba, Adda? Da yanzu nake tunanin za mu je in gaida ke." Adda ta murmushi, "Adda kam yau sai Katsina." Cikin mamaki Suhaima ta dubi Hamid, sai dai kuma bata da abun cewa domin komai suka yi ita ta fara janyowa, don haka ta mai da kallonta akan Salma. "Yanzu Salma, sai ku tafi ku raka ta ba tare da na sani ba, a haka niyan ku yake?" Ta girgiza kai. "Mu je in raka ku, daga nan sai na wuce ofis." Haka suka rankaya suka tafi. Salma kan mamaki ne cike da cikinta irin yadda Sayamar ke janta a jiki. Shin wai ta zubar da makamanta ne ta yadda za su zauna lafiya, ko dai wata makarkashiyar ce take son shirya mata kamar yadda abun da ya faru a baya? Ba ta da mai amsa mata wannan tambayar. Addakan bata bar Abuja ba sai da zuciyarta ta gama gamsuwa da gyaruwar halin Suhaima, don haka cikin farin ciki ta tafi ta bar su. Salma kam ta kasa sakewa da irin sabuwar halayyar Suhaima, don haka duk irin shigewar da take mata bai sa ita ta saki jikinta da ita sosai ba. Har ya kasance Suhaima ta karɓi girki, ita kuma Salma ta koma makaranta. Lokacin da Jamila ta ji wai Salma ta yi aure, ba ƙaramin mamaki ta yi ba, inda ta dinga masifa wai Salma ta yi mata rashin mutunci tunda har ta kasa buga mata waya ta gaya mata. Da ƙyar ta yi Salma ta samu ta shawo kanta, ta ba ta haƙuri suka dawo daidai. Hamid kam kasa haƙuri ya yi da tsarin karatun Salma, duk weekend yana zuwa Katsina ya mata kwana 2 ya koma. Daga ƙarshe ma bijirewa ya wai ya gaji, kawai ta haƙura da ƙarasa karatun. Haƙurinsa ya ƙare, ita kuma ta ƙi yarda da wannan wayon. Mahaifin nashi kuma ya goya mata baya sosai 100%, inda ya sa ta baro hostel ta dawo gidan sa Hamid ɗin ta ci gaba da je kaka dawo abinta. Fushi ya yi da jin hukuncin da Daɗi ya yanke, ko weekend ɗin ya ma hana ya koma Abuja. Irin yadda Saima ta ga ya dawo ya tabbatar mata babu lafiya, don haka yana shiga ɓangaren shi ta tafi kicin ta ɗauko plate ta ɗora kwalbar ruwa masu sanyi guda biyu, ta sa kwalin lemu guda da cup, sannan ta ɗauki ta nufi ɓangaren nashi. Tuni har ya cire kayan jikin shi ya yi ɗaya ɗaya saman sofa, sai faman wuce yake. Suhaima ta ajiye tiren a gaban shi, ta tsiyaya mishi ruwa, ta miƙa mishi. "Bismillah ranka ya daɗe, ga ruwa ka sha dan Allah." Bai musa mata ba ya karɓa ya shanye. Ya miƙa mata kofi ta ƙara cikowa da lemo ta miƙa mishi, nan ma ya shanye. Suhaima ta narke idanuwanta tana kallon shi. Na ƙaro maka? Kai ya girgiza mata alamar, sai ta ce, "To abinci fa?" Nan ma girgiza mata kai yayi, don haka ta miƙe ta koma kusa da shi ta zauna, ta kamo hannun shi ta riƙe tana murzawa alamar tana masa wasa, tana son ta ji menene damuwarsa. "Ya aka yi ne abun sona? Na ganka a birkice, baka tafi weekend ɗin ba, na ganka ka dawo." Hamid ya ja tsaki. "Banni da yarinyar nan kawai, so take ta dagula mini lissafi don ta ga ina damuwa da ita ne, shi yasa take neman yi min yawo da hankali har in ce ta ajiye karatun ta nuna ba za ta ajiye ba." Suhaima ta zaro ido. "Wani iri ta ajiye karatu kuma abun sauna? Saura shekara ɗaya fa ta gama. Kai ma ai ka san hakan ba in kai mata ba ka mata adalci ba." Hamid ya dube ta a fusace. "Kamar ya ban mata adalci ba? Me ya amfanin karatun? Me karatun zai mata? Taka mata da bata wuce ta aiki ba. Idan tana aikin kuma a rinka biyan ta albashi. Ki gaya mini cikin wata guda kuɗin da nake ajiye muku ba su ninninka wanda gwamnati za ta dinga biyan ku a wata 3 ba? Kin ga na gaji da wannan abun, ba za ku maida ni goron ƙarfi da yaji ba. Ke ki tafi aiki, ita tana karatu. Dole ke ma ki ajiye aikin ki, na fi gwamnati buƙatar ku." Ganin irin yadda ransa ke ɓace ya sa Salma shigewa a jikinsa, ta sa hannu tana wasa da ƙirjin shi, ta fara shafa abin nan nashi gaba ɗaya. Shi kenan duk abin da yake so ai shi kenan.
Duk abin da kake so shi nake so. Insha Allah ranar Litinin zan rubuta takardar ajiye aiki, amma Salma kam kai mata uzuri ta samu ta kammala karatunta, ai aski ya zo gaban goshi. Bai tanka mata ba don ya san ko kaɗan ba za ta fahimci irin yadda yake ji ba akan Salmar. Ba za ta gane akan Salma ne kawai yake samun nutsuwa da gamsuwa ba. Shin haka zai ta zama duk sati yana zariya tsakanin Abuja da Katsina? Ya ja tsaki, in dai dan tana ganin ya damu da ita ne yasa zai sa wa zuciyar shakuri ya nuna mata da ita da babu duk ɗaya ne. In dai a wannan lokacin ne, tunda dai ta ɓata masa rai. Salama kam bata ma san abun yayi zafi haka ba, sai da ta ga ta kwashe wata guda ba tare da Hamid ya kirawo wayarta ba. Idan kuma ta kira shi bai ɗauka. Tun tana tura mishi sako na ban haƙuri har ta gaji ta sa mishi ido, ta ga iya gudurwansa gaba ɗaya ma sai wa ma gidan yaji bai zuwa kwata-kwata. A wurin addama ne take jin wai sun tafi Ingilan tare da Suhaima, zai yi wani course na wata 6. Salma ta rasa inda za ta saka kanta, duk da takan nuna halin ko in kula a gaban Adda da Momi, amma Allah ya sani ƙarfin hali kawai take yi. Gaba ɗaya tana cikin tashin hankali. Haka ta gaji ta sa wa zuciyarta haƙuri ta ci gaba da karatunta, duk da matsanancin laulayin da ta fara fama da shi kamar za ta mutu lokacin da likitoci suka tabbatar tana ɗauke da shigar ciki na wata 4. Daga Momi har Adda babu wanda bai mamakin boyayyen cikin Salma ba, wanda babu wani kwaikwai a cikin shi. Ai ko abun nema ya samu. Wata irin soyayya da kulawa suke nuna wa Salma ba a magana, irin wadda son ko Hamid iya abun da zai iya gwada mata kenan. Dan kafin mata ce tana son abu, Momi da Adda sun sa an kawo mata shi. Dadi kuwa kullum sai ya kira ta a falo ya tambaye ta me take so. Lallai Salma ta ga yadda ake nuna gata da kulawa a rayuwa. Da haka ta ci gaba da karatunta, tana kuma rainon cikinta har lokacin da ta zana jarabawar ƙarshe cikin nasara. Ranar kam ta yi farin cikin ba kaɗan ba, sai kuma ta mai da hankalinta wurin rainon cikinta wanda ya shiga cikin wata na 9, wato haihuwa ko yau ko gobe. Gaba ɗaya ta tattara al'amarin Hamid ta watsar, burinta a yanzu bai wuce na samun ta sauka lafiya ba. Sannan ta neme shi aiko mata da takardar don ta gaji, don dama irin ƙaunar da iyayensa ke gwada mata, ai in banda ma don ƙaunar da iyayensa ke gwada mata da ba a kai wannan matsayin ba ma bata ce ya sake ta ba. Duk tana kwance a ɗakin da ya kasance nata take wannan tunanin, har da su ƙwalla, inda daga ƙarshe bacci ɓarawo ya sace ta cikin tunanin nata na shirme. A lokacin Hamid na sashin Momi wadda ta ci shi gaba da faɗa, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Har sai da shi da kanshi ya tabbatar ya yi kuskure, sannan ya bata haƙuri. Ko abinci bai iya ci ba, ya nufi ɓangaren da take, don gaba ɗaya zuciyarsa cike yake da matsanancin kewarta. Lokacin da ya turo ƙofar bedroom ɗin nata, sai da gaban shi ya wani masifaffen bugawa, ya ƙara matsowa, ido waje yana kallon ta. Tabbas ciki ne tsoho a jikinta. Nan take ji hankalin shi yayi masifar tashi, ba dai da ciki ya watsar da al'amarinta ba. Kan shi yayi wata irin tsarawa, lallai bai kyauta ba ko kaɗan. Kallonta kawai yake, ya gaza motsawa daga inda yake, tamkar an ce tashi. Salma ta buɗe idanuwanta da niyyar tashi ta juya. Idan ta ya kai a inda yake tsaye, yayi wani fari, ya ƙara kyau fiye da da. Wani irin abu ya taso ya lulluɓe Salma. Ƙoƙari take ta samu ta yunkura ta tashi, amma hakan ya faskara. Salati ta so mai cikin matuƙar razana da tsohon yanayin da ta samu kanta a ciki. Gaban Hamid ya yi matuƙar faɗuwa, ya nufe ta a razane yana tambayar ta lafiya, me ya faru? A rikice ta ɗaga mishi hannu, kada ka sake ka taɓa ni, ka fita ka bani wuri, ka fita kawai na ce dan Allah, ka fita kawai, bana son ganin ka. Ta kasa ƙarasa magana saboda wani irin juyar da cikin ta yi tare da riƙewar mara da baya. Salma ta ƙwalla wata irin ƙara mai rikitarwa. Ai bai san lokacin da ya isa inda take ba, ya sa hannu ya ɗauko ta cak, tana kiran ya sake ta, amma bai saurare ta ba sai da ya kai ta inda Momi da ke falo ta yi matuƙar tsorata ta ja mayafi. A rikice ta biyu su suka nufi asibiti inda ta yake addu'ar Allah ya sa a rabu lafiya. Lokacin da suka iso asibiti, kai tsaye labor room aka nufa da ita saboda haihuwa ce gadan-gadan ta taho mata. Hamid ya rasa inda zai ɗosa ransa saboda Sai Safa da Marwa yake, ko kunyar Momi bai ji ba, tamkar wani zautacce. Tun yana addu'ar zuci har ya koma a fili, tun Momi na bashi baki har ita ma ta gaji ta ƙyale shi. Ƙarfe 7 na dare Salma ta haihu, inda ta samu santaleliyar 'yar ta katuwa mai kama da ubanta sak. Lallai kam ban san yadda zan kwatanta farin cikin wannan family din ba. A wannan rana Hamid kam gaba ɗaya ya ruɗe, ya ga farin cikin samun bebin da bai taɓa zato ba. Ga kuma tashin hankali fushin da Salma ke yi da shi, har lokacin ta ƙi sakar mishi fuska balle ya samu sukuni. To ina ga fushin da take da shi ne Bintu ce ta zuga ta. Dan duk yadda aka yi yarinyar nan bata da fushi, tana da haƙuri, amma ke kika zuga ta ko Bintu? To. Ko da yake na ga Hindatu tana harara na, wai na sa ma Bintu ido. To ba gaskiya ba ne, ko tare ne ma kuka yi abun wai sani. Sai da safe ne ya sallame su suka dawo gida. Hamid ya kasa barin ɓangaren Momi duk da kore da take mishi, so yake su fahimci yar Ahmad da ke tsakaninsa da Salma ko don a shirya su, amma babu wanda ya nuna ya ma fahimci halin da suke ciki, kamar ya sa kuka saboda tsabar damuwa da takaici da yake ciki. Haka yake zaune kwata-kwata ma ya manta da Suhaima, sai da ya ga kiran wayarta a lokacin da ya sanar mata Salma ta haihu. Suhaima ta yi tsalle ta miƙe tana faɗar, la Momi, ashe Salma ce ta haihu. Momi ta ja tsaki, ke gafara can mara tunani, dan kishiyarki ta haihu shine kike wannan tsalle-tsallen bayan kin san ke ba za ki taɓa iya haihuwar ba. Maimakon ki zo ita ma mu san yadda za mu nakasa ta taƙi haihuwa, shine ke kike je kika zauna kina shirmen banza. Wa ya sani ma ko ita ce ta yi miki asiri kada ki haihu. Saima ta ɗauki mayafinta da ta jajaka tana faɗa, ni dai Momi na tafi, amma na sani ko kaɗan Salma ba za ta yi mini asiri ba, in dai da rai da rabo ni ma wata rana zan haihu, tunda Allah ke badawa ba likita ba. Momi kasa tankawa ta yi tana kallon ‘yar ta har ta fice. Bayan kwana 7 aka sa sunan yarinya, ta ci sunan Abba Addakai, wato Zulaihat, suna kiranta da Baby Hanan. Sai bayan da ta yi 40 ne ta koma gidan Hamid. Bayan ta sha gyara ba na wasa ba, gaba ɗaya dukkan Hamid ya biya kwance. Duk yadda Sama ta kai ga yi mishi ƙawaici, sai da abun ya fara taɓa zuciyarta. Amma duk da haka sai ta danne zuciyarta, ta ja Hanan jikinta, ta ɗauke kai daga kansu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, zaman lafiya ya inganta tsakanin Salma da Suhaima. Kowace burinta bai wuce na kyautata wa mijinsu ba. Lokacin da Salma ta sake haihuwa namiji, sai ta tattara ta bar wa Suhaima Hanan. Haka rayuwarsu ta ci gaba da gudana cikin matuƙar jin daɗi da walwala. Arzikin Hamid kullum ƙara bunƙasa yake. Cikin shekaru 10 Salma ta zama uwar 'ya'ya a gidan, ga Hanan ga Hanif, sai kuma 'yan biyunta mace da namiji waɗanda suka ci sunan mahaifiyar Salma da abbanta. Hamid kam na iya bakin ƙoƙarinsa don ganin ya kwatanta adalci tsakanin iyalan nasa. To alhamdulillahi, masha Allah, a nan na kawo ƙarshen wannan labari naku na Baƙar Saƙa da nake karanta muku shi. Tun da dai har Allah ya bani iko na kammala, zan gode masa kuma. Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah kai ne abun godiya, Allah kai ne Allah. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama wurin na ba ku abun nan da za ku gyara jikinku, wato wanda za ku yi treatment. Idan kuma kuna son babban haɗi, sai ku neme ni domin jin yadda za ta kaya. Amma kada ki neme ni da sunan aina ya za a yi ki nemi kaza bayan wanda na gaya miki. Ki saurara da kyau, ki saurare ni da kyau, ki ji abin da zan faɗa miki yadda za ki amfani da shi. Duka ki saurara da kyau ki ji, kada ki sake zuwa kina ce Sadiq, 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 kaza nan dai kaza, kaza nan dai kaza. To yau ba komai ba ne face abin da ya shafi gyaran fata. Fata, saboda na ga yanzu mata daga waje waje ma sai an kare miki kallo daga waje tukun. Amma fa kada ki kuskura a miki wayo ki gyara fata, can ciki kuma akwai matsala. Don wallahi daga can cikin nan duk soyayyar da ake miki aka samu akwai matsala, wallahi haka kina je kina gani za a watsar da soyayyar. Da Allah ku yi haƙuri saboda wani ɗan dalili. Mu haɗu a littafi na gaba kawai domin ba ku wannan sarrafa magunguna. Kamar da na faɗa muku, bayan na gyaran fata har da na matse da sauransu dai. Wanda tunda wurin ki yayi nesa ko kuma ke da kanki baki da ƙarfi, zaki neman waɗannan ki jarraba. To kamar masu tambayoyi, kowane kalan damuwa da mace take fama da shi, insha Allah zan ba ku shi in Allah ya sa da bincike dai yana kan kama. Kada ku manta fa, ku ci gaba da yi mini addu'a, shine yake bani daman samo muku abin da nake buƙata. Wai abin da kuke da buƙata. Na gode sosai ko?